Ce ya ɗauka ya aura ma Zaidu. Magana ta kare. Kabilanci ba kyau, bambanci ba kyau, mu kabila kaza ba kyau. Akwai wata mahaukaciya arniya, ni ina tsammani ba musulma ba ce, amma tir da ku, tana na tana zagin addinin Allah, tana kafirta Ibn Fodiyo. Ana tsammanin zancen Fulani da Hausa ba haka ba ne, makiyan Allah ne, makiyan Allah suka tura ta. Jahila ce, fasika ce, ta fito tana so ta rushe addini ce. Ina mata suke? Ku bar zancen Bahaushe da zancen Fulani, ba za a iya raba su ba. Fulani da Bahaushe sun zama uwa da uba, da ba gidan da ba za su san ba Fulatani ba, ba gidan da ba su san Bahaushe ba. Amma ta fito tana kafirta Ibn Fodiyo da irin yaƙin da Ibn Fodiyo ba wa Allah, irin abin da ya yi, ita kaɗai ne tana fada. Amma muna da yaran mata a jami'a sun fita harshen Turanci, sun fita Fulatanci, sun fita kowa shiru. Ana ƙyale ta tana ta fada. Ai bai kamata a bar wannan ɗan ƙaramin arniyan ba. Ku ajiye zancen Fulatanci, ku ajiye zancen, ku sa addini Annabi Muhammad a gaba. Shin abin da suke addini ne? Bahaushe, ina zaka tafi da wai Bahaushe ne kai? Ba Fulatani zaka tafi ba. Haka aka kawo mana addini ne? Inda arniya ce, je ki can. Ai Turai ba ɗaya suke ba, amma sun hada kansu. Sun san hada kansu zai yi amfani. Aka hada. Amerika ai suna ba, ko yanzu Amerika kowane shekara shi sun sunce mutanen Afirka su ba su takardan zama don a zama ɗaya. Ke ki zo ki ringa so ki raba mutanen ki saboda kafirci da kin Allah. Amma abun mamaki, ina yan boko mu na mata da Allah ya ba ku alkalami, suna na Aisha, ina kuke? Fulani asali da kuka hadu da Bahaushe kun zama uwa ɗaya. Ku nuna mata yaren ma da take bata santa ba. Ku nuna, ku karanta tarihi irin waɗannan arnan, waɗannan kafiran. Ku koya mata ba mutum ya ba ne, kuma ku maka ta kotu. Da ya kafirta Ibn Fodiyo, Ibn Fodiyo kuma namu ne. Ya ce arne ne, ya kafirta Ibn Fodiyo, ya ce shege ne ma. Ba irin kalman da wannan matan bata fara ba. Amma saboda ƙasar na ba ɗauki doka da wuri, hukuma tana saurara. Daga baya wasu sun ɗauki doka a ce wai an karɓi yanci. Ya za a bar mace tana kasan kuma wanda yadda Ibn Fodiyo yake da matsayi a cikin addini, a ce dan zina ne, hukuma ba zai nemi matan ba a hukunta ta? Mutane malamai ana zuba ido, 'yan siyasa kuna zuba shago, ya zo ya zama bala'i, sannan ce a gyara. Wace ce ta? Wani irin mutum ya ce za ta zo ta shiga abin da ya fi karfinta? Zagi addinin Allah ko zagi Ibn Fodiyo ya fi karfinki. Ina 'yan boko suke, na 'yan mata suke, na suna na Aisha suke, wanda Allah ya ba ku harshe, wanda kuna ga boko ku yi raji, ku nuna kuma hukuma an bar wannan matan fa nan gaba komai zai iya faruwa. Har yanzu muna mutane ba su gane ta ba ne. A kashe ta abu ne mai sauƙi da wanda suke tare da wannan addini. Wa ya saka? Shin za a iya bambanta Fulani da Bahaushe ne? Ki makara, wallahi ki makara, ki makara, ki makara. Addini ya fi karfinki wallahi. Ibn Fodiyo kuma malami ne na kowa, ba na Bahaushe da ba. Ibn Fodiyo malami ne, bawan Allah ne. Ku bincika waɗannan asalin su, ku gaggai masu maganganu, kuma ku nuna hukuma shirun fa zai jawo bala'i. Don an waiwaye ta, wala kashe ta za a yi. Don ba zai ce Ibn Fodiyo dan zina ne, kuma ana kallon sa. Na yi magana na gaji mutane ban san kuma an tashi fitina ce hukuma na kasa gane wani irin hukuma. Fitina ina kaɗan ake kashe shi. Mutum kaman sa zai kama Ibn Fodiyo yana ta zagin sa. Ba za ku kama ta a gan kowaye, kowace ce. A kashe wannan fitinan sai ya girma. Ai akwai ƙungiyar da za su tashi su yaki nan gaba. Akwai wasu Fulani a kawai ne su ma ba sa ji, sun tashi su kawo na kabilanci, na za mu tafi da mu ba sharrin da ya kai kabilanci. Azuma da wannan abu tana da wanda suke biyan ta ne kasan Turai, tana wani iskanci, tana neman suna. A aje kotu mana, kotu ne ba shi dama ta zage kowa, ta zo ta raba kan mutane.
Na'am. Ya ce wani Fatima bintu Kais radiyallahu ta'ala anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala laha ankihi Usama. Shi ita Fatima tana ji da kanta, bintul Kais bazawara ce. She yayin da aka she Qurayshawa, Mu'awiya ta zo, Mu'awiya zai na neman ta, waye ya zai na neman ta, Usama kuma ga yanda baban yake, yanta babansa aka yi, uwansa kuma Ummu Aiman baka ce. Saboda haka Usama ba shi da wannan kalan fari ta tasin nan. Ita kuma ga ta gan burbura an kewaye ta, wane yana son ta, wane yana son ta, wane yana son ta. Kamar wanda daga ciki su yaran mata, wani ta lalace fuskanta, ta dan fanci fanci na, ta dan samu abin nan, ta gama dan biyu kenta, turaci da Hausa biyu, duk wanda ya zo sha kora, ai ni ba na so ustazin nan, ba ke so ustazin nan, to tafi sannu da aiki. Shi ta lalace ta kai 34 nan, ya aka maka Allah, wallahi na hada ce juzu, amma a ba juzu Allah ya sake hada da Taura da Injila. Lokacin da ake nema aure ki naki, ai jama'a ji tsoron Allah. Lokacin tana ganin su turancin ma shi na irin garin ga kakkariya murya. Aure ƙauna ne da soyayya. An za a aure ki kin ci kin lalace fuskanki. Duba yan TikTok nan sun ce wala auren muke so yanzu. Sun yi zage-zagen, sun zage uban kowa, mai yanzu auren suke so. Ai abun sunna ce malama, auren za a yi a huta. Wata ta ban tausayi ya ce dan Allah ko aure mu, wala ta ban tausayi. Ya'yan mutane malam. Eh, aure abun wasa ne malama? Wallahi aure ko aura saboda farko da mutunci ne, ashirinka zai rufe. Allah ya sa mijinki baya jin magana irin warkewa mawukaci ne ya yi kyau yau gobe zai kalli sama yi mugu. Kai dai ki zauna da shi ki ashirinka ya rufe, can lahira za a raba ku. Mace da ta yi addini tashin kiyama za a kalle ta. Allah ya ce wa hurru inu ka amsal lulu'i maknun jaza'an bima kanu ya'malu. Allah yana talla ƴan mata aljanna. Kuna nan ba abin da ya hana ku shiga aljanna, shek rai Allah ya ciro rai. Amma ke abin kirki ki gani. Ma kina na kina ta shirme. Al'umman manzana mata su ƴan gata ne. Ki ibada, ki yadda ki samu ko dan tsoho na dan yi aure dai. Wai auren buta suke cewa, wai suke cewa nan wani lokacin. Eh, in kina ganin za ki riƙe kallo maza a titi, ta aure wani kowane tsoho ne. Amma in za ki azumin ki, ki riƙe kiyam ki ba ki kalla ba, ki ankura. Amma kina ganin warkewa mawakaciya ce yau ki kalli maza mutane, to da kowanne ya daidai da kai. Ai jama'a, shi ya ce ka aure Usama. Matan ta kalli manzo ya ce ai ni ba zan aure ba. Ai manzo Allah ba ya da shi. Shi ya sake mimitawa. Ya ce ki aure Usama. Shi ta ce shi na yarda. Ya ce Madinan nan da na aure Usama a duk matan Madina hasara suke mu. Matsayin da na samu da daraja da na samu na aure Usama babu irinsa. Mata ko Allah Allah ya aure Usama. Saboda haka in zaki aure an zo an ba da shawara, kaki ke kin lalace fuskanki, kina da digiri ɗaya, digiri na biyu, ana turanci da Hausa biyu. A wanda aka ce ka aura ka duba waye ne, ina da abin da zai ci. Ko kuma first class a wal ma yajibu alal mukalafi a gunku wani irin mota yake zuwa zancen. A kuma ina da mota mai numfashi gidanku gidan talakawa da shan soki. Ni ma zan nemo daidai da nawa ne. Saboda haka ku ringa hankali, addini shine zai raba komai. To wannan hadisin Muslim ya rawaito shi ya inganta. Ina fata an gane ko ba gane ba. Ta ita Fatima hadisi na nan, ku shiga Subul Salam da sauran littattafai, sheku koro mana ruwayan da ita Fatima ta ce ba na son Usama. Wanda ya kawo sati mai zuwa akwai kyauta. Ku duba yayi hadisi an takaita nan, koma littafin Nawawi da littafin maganganu yayin da manzan Allah ya ce da ita shawara ne, mangana ke ce da Fatima Wannan ya zo ya ce na son ki, wannan ya ce ƙyale su, ya aure Usama. To ku koron mangana a rubuce wanda ta zo ta karanta, insha Allah sati mai zuwa an karanta ma akwai kyautan da zan bayar, ba zan faɗa yanzu ba. Na fata kun gane karatun. Don ku gan cewa manzana sallallahu alaihi wasallam, wallahi wa rabbul kaba, ba za ka ji daji a rayuwa nan duniya wala lahira in ba kan manzan Allah kake ba, in ba jini manzan Allah kake ba. In kai talaka ne, kai 'ya'yan bayi ne, kai ba komai ba ne, in ka kama jini manzan Allah shi ka gan kai ne mutum. In kai ba sarake ne, kai ne kororwa mutum. In ka kama manzan Allah sannan za a gan cewa kai ba komai ba, ga yadda ajini yake. Ajini manzan Allah shi ne ka ba komai. Ai ƙoƙari a gane wannan ajini. Na fata an gane. Wa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala ya bani menene bayada. Manzo Allah ce ya bani bayada ankihu aba Hindu wa ankihu ilaihi. Lokacin Larabawa sun tsane wanzami, sha akwai kabilan wanzami wanda ba aura masu kai, amma jahilci daɗi yake, ba za a aura masa me wai babansa wanzami ne. Haka a cikin gari da ana zaune ana zaman lafiya, sha ce gidansu gidan mayu ne, shi kenan ba za a aure su ba, gidan mayu. Har yanzu akwai cikin gari ana wuce ce gidan mayu ne, shetanci da gidan mayu me mayu, shi a hana auren gidansu wai gidan mayu ne. Menene mayu? Jama'a haka ake adawa da hasada. To shi manzo Allah yana so ya rushe wannan abu. Shi ta ya bani bayada, ku kabila bayada wanda kun ki aure wanzami, gidashe ku aure wanzami, an kihu abahin, ku aure kabila abahindu, ku aure su, wa an kihu ilaihi, su aure ku, ku aura masu. Wannan shi ne daidai. Me yasa manzo Allah ya faɗa? Wa kana hijaman, shi abahindu wanzami ne, laifinsa kenan, wanzami ne kuma mai ƙaho. Shi hijami mai wanda mai ƙaho tuka wanda suke wa amarya mai ƙaho ba shine abin nan ba mai shi wanzami shi ke ƙaho. Shi manzan ya rushe wannan, ce ku aure shi. Kabilanci yau ana gaya kowa ne, kabilanci ya shafe kowa fa, kowa da nasa. Duk wanda yake wani kabila yana gan kabilan sa yafi wani kabila. Duk zancen banza ne, jahilci ne, wauta ne, kin Allah ne, adawa yake kawo a kasa. Ba wani mahalukin da ya ji alkalmin lauhi mafi su kamar manzan Allah, abin da zai rushewa kenan. Yace da'uha fa inna muntina. Manzana za a gan shi yana tare da bayi, yana tafi da su su ci abinci tare, ya aura masu. In ka to kawai zo wani baka nan ya zai ce wai wai su kabilan ma bayi ne. Akwai su a cikin arewan nan, a ga mutum a ce wai iyayensu bayi ne. Kuma yaki daga gogo baka yi yaki ba, ce ya bayi ne. Bayi wace irin bawa? Ka kwaci iyayensu akan ƙarfi, kuma ka zo ka mada iyayensu bayi. Na yadda wace ce? Oh, yau Allah, in je an ne ce Allah kibaro. To, rawahu Abu Dauda wal Hakim bi sanad jayyid, isnad jayyid ne. Yau ku yi hankuri na sananta maku. Sau na gan waje iyayenmu an yaudare su. Suna da yaran kaje aure su, sha ce a'a ba za a aura ba, saboda akwai ɗaya daga cikinsu na mata addu'a. Na samu saurayi daga Sojiya, a can aka haife shi, kuma yana nan dan Nijar na, amma mutum kirki ne. Da na taba wani sun ce a garin da nisa, ita ta yarda za a yi bikin a nan, a kai ta Sojiya, daga baya a wuce na a tafi Nijar. Kina nan min ha halakna kuma nan Nijar. Ku yi aure ko ina, ko ina inda za a riƙe ki.
A'a, a'a, uwan marayu, wallahi shi mun sai shan tuba, wallahi shan tuba. Mu doko bugun Zaria, shan daina wannan halin. A kawai a daina kabilanci, malam. To dan Allah, wannan matan da take taba Ibn Fodio, taba jini, kare kuskura wannan abin shiga wani ba Fulata ne ko ba Haushe. Duk wanda ya shiga wannan abu yana cikin kabila, ƙyale shi, jahili ne, mahaukaci ne, bai ma san ajininsa ba, wauta ne, a je shi gefe. Ita kuma da take taba Ibn Fodio da ajinin Allah, ku nuna hukuma fa wannan bai shafi 'ya'yan Ibn Fodio kawai ba, bai shafi abin nan ba, addinin Allah take tabawa. Kuma a gya mata birka mata, amma ka ta kotu a bar wannan tabi'an kafin fitina ta sofa. Tun ana cewa kwanta-kwanta a cici, muke mangana cewa a yi magani kwanta-kwanta a cicin, an share mu. Daga baya ga shi girma. Boko Haram sun zo ni da Jafar na ba irin mangana da ban ma hukuma ba cewa fa wannan tabi'an ba kyau, an yi sassauci. Gashi wata kuma ta fito ta kalli Ibn Fodio, ta kalli irin rayuwar da Ibn Fodio ya yi, a zo a kafirta ce ɗan zina mace kuma 'yar Najeriya, dan 'yar arewa, ana kallon sa, hukuma ba zai maka ta ba, igaya mata ana kallo. Kuna sai Ibn Fodio ba shi da masoyi ne? Shan zo kuma magana ta so kuma ce wai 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 ana neman haƙƙi. Haƙƙin me? Me Ibn Fodio ya masa? Me addinin musulunci suka mata? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jira yan boko a cikin ku gaije yadda za su. Ba ni. Ba na alkalami. Alkalami.